للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu bin mu a cikin wannan shiri kamar kullum, yau ma Allah ya sake haɗa mu. Muna tare da manyan malamai, akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da Dr. Abdulkadir Ismail Kabara da ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda in ba a manta ba a cikin shirin da ya fice muna dai cikin ayoyin da suka yi magana akan wasiya a nan cikin shafi na 27 a cikin Ƙur'ani wanda yake bugun Misra ko ɗan Madina, wanda mun ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da ita wannan wasiya, kuma ya buɗe ayar da cewar kutiba, watan ta zama wani abu ne wanda yake umarni ne daga Allah kuma umarni ne na wajibi wanda ya kamata a ce mutum ya kula da shi. So wajen maganar kutiba ɗinnan da aka ce kutiba alaikum, daga cikin fuqahu suna cewa ita wasiyar akwai lokacin da take zama mustahabbi ne, to in ya zamanto babu wata lalura, in ya zamanto akwai wata buƙata ko wata haja, to zai zamanto ita wasiyar nan ta zama dole. Kuma in ba a manta ba a cikin nazarin da aka yi a ayoyin da suka gabata a cikin wancan shirin da ya gabata, za mu ga cewar ita wasiya ɗin nan idan an samu kuskure wajen yin ta ana iya gyarawa.
Gyara ta.
Saboda akwai hadisi da izo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk da malamai suna da magana akan hadisin, amma dai da yawa daga cikin malamai sun karɓi hadisin kuma sukan gina hukunci a kansa. Hadisin yadda ike, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan ana canja sadakar mai sadaka lokacin da yake raye, kamar yadda akan iya canja wasiyar mai wasiya bayan mutuwarsa. Abinda ake nufi da canja sadakar mai sadaka, ta iya akwai sadakar da zai zamanto a cikinta akwai ijhaf, wanda Allah ya ce faman khafa min musin janafan aw ithman. To ya zamanto akan sami iyaye wanda sun samu matsala da su da 'ya'yansu, wasu kuma ba 'ya'ya ne da su ba, Allah bai ba su arzikin 'ya'ya ba, amma sun samu matsala da 'yan uwansu, ba sa ga maciji. To za su ga ba sa son duk wani abu nasu ya kai ga 'yan uwansu ko ga 'ya'yansu. Wannan ni na gani a aikace, akwai mutumin da ya tara 'ya'yansa ya ce wala ba su ci gadonsa ba, dukiya shi ya tara, tunda ba su yi masa biyayya ba sai ya lalata dukiya kafin ya mutu. Saboda haka duk abin da isa ne na dukiyarsa ƙarshen rayuwarsa kawai sai ya dinga ɗaukowa isiyar, ya sarrafar da kuɗin, ya lalatar da su, ko yana da buƙata ta wani abu ko ba shi da buƙata sai ya sarrafar da kuɗin. Kuma hakan yi Allah ya ba shi tsawon rai sai da ya ƙarar da komai nasa, hatta gidan da yake ciki babu. Ya ce 'ya'yansa ba su yi masa biyayya ba, don haka ba za su ci gadonsa ba. Sannan ko 'yan uwa wanda akwai ɗan rashin jituwa, tunda akan sami irin wannan, kuma abin da ke kawo rashin jituwar galibi rashin kyautatawa ne.
Haka ne.
Duk mutumin da kake kyautata masa ko dabba ne sai ka ga yana haba-haba da kai, ballantana kuma ɗan adam wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya masa hankali, ya kuma sanya masa tunani. Saboda haka idan an samu irin wannan matsalar, to ya kamata a ce an samu wasu sun shigo a ciki. Kaga nan malamai za su iya shigowa, hukumomi za su iya shigowa, manyan gari ko dattijan gari duk za su iya shigowa a duba me ya kawo matsala tsakanin wane da 'yan uwansa, wanda har yake tunanin baya son wani abu nasa ya kai gare su.
Sai a shiga a sulhunta tsakaninsu, a gyara tsakaninsu. Tunda maganar gado ɗin nan, Allah Maɗaukakin Sarki bai bar shi a hannun kowa ba, sai da ya raba gado yi bayanin yadda za a yi, kuma ya faɗi kowa ga abin da za a bashi.
Wa
To kaga bai kamata mutum saboda gabarsa ko kuma rashin fahimtarsa da shi da wasu ya nemi ya haramta musu wannan abu wanda Allah Maɗaukakin Sarki shine ya raba da kansa ba.
Jituwa.
Saboda haka ita wasiya ko da za a yi ta, idan an samu matsala ɗin, to ya kamata a kawo yadda za a gyara ta, a sake dubawa, a warware ta. Kuma yana da kyau gaskiya, kamar yadda na ga malamai yanzu suna yawan magana akan waƙafi da falalar yin waƙafi da yadda ake yin waƙafi da waɗanda ya kamata su kula da waƙafi.
Waƙafi.
To ita ma wannan wasiyar, tunda babi ne da ita mai zaman kanta, to ya kamata a ɗauko a nuna mutane yadda ake yin wasiya da kuma waɗanda ake yi wa wasiya da lokacin da ake yin wasiya da kuma yadda ake kulawa da wasiya, a karantar da mutane domin su san wannan.
Wasiya.
Domin yanzu wannan bayanin wani zai ɗauke shi kawai wani abu ne wanda aka yi shi a can zamanin mutan da, yanzu wannan zamanin ba za a iya yin sa ba.
Da. Aiwatar da shi.
So don haka ita babin wasiya gaskiya babi ne wanda yake mai faɗi. Algafata malam.
Kuma wani ƙari, kaga da Allah ya ce faman baddalahu, a ƙarshe sai ya ce inna Allah sami'un alim. Sai ya ce faman khafa min musin janafan, sai ya ce fa inna Allah ghafurur
Ghafurur rahim. Inna Allah ghafurur rahim.
inna Allah ghafurur rahim.
Ghafurur rahim.
Wajen tabadilil wasiya ana samun dama canzawa zai iya zama ta fuska uku ne, ko dai a ƙara wani abu. Shi ya ce misali in na rasu ina da miliyan 10, a ɗau miliyan 2 a ba su Zaidu da Amru. Sai wani ya zo ya ce ai biyun nan huɗu ne, kaga ya ƙara. Ko kuma lokacin da ya ce in na rasu a cikin kuɗi na a ɗauki miliyan 2 a 10 a ba wa wane da wane su ci gaba da shan magani saboda ba su da lafiya, ko su ci gaba da biya 'ya'yansu kuɗin makaranta, ko a ci gaba da ɗaukar nauyin wata santa da ake koyar da ilimi ko sana'a ko wani abu. Sai wani ya zo ya ce ai ɗaya ya ce. Kaga nan wasiyar ta ƙarawa ce wajen tabadil ɗin. Tabadil ɗin zai iya zama a ƙara yawan kuɗin. Kaga in an ƙara yawan kuɗin an shiga haƙƙin magada, in an rage yawan kuɗin an shiga haƙƙin shi wanda aka wa wasiyar. Ko kuma ya canza, maimakon shi ca ya yi wannan kuɗi nawa da na yi wasiya a gina rijiya a ƙauye kaza, shi kuma sai ya ce eh, ya ce a gina rijiyar amma ba a wannan ƙauyen ba ne, a wani ƙauye ne. To kaga nan ma an samu tabadil na canjin guri, can an samu tabadil na ƙari, nan an samu tabadil na ragi, nan kuma an samu tabadil na ɗauke abin ko hana shi, ko hana shi gaba ɗaya. Ko kuma a shi cayi na yi wasiya da a gina makarantar islamiyya, shi kuma wani so zai ce a gina masallaci. To a nan ne malamai suke ganin canza wasiya idan zuwa ga afdal ne, ma'ana abin da shi mutumin ya ce a yi sai aka ga wanda ya fi shi amfani ko wanda ya fi shi dacewa, sai aka ba da shawarar to a yi wanda ya fi dacewar. To nan malamai suna ga shin za a iya yin wanda ya fi dacewa domin maslaharsa shi za ta ƙaru, alherinsa zai ƙaru, shin za a iya wannan ko ba za a yi ba? Shi ma yana cikin da malamai wasu ka goyi bayan a yi, wasu ka ce ka a yi. Sannan akwai kuma wato nan faman khafa min musin janafan. Shi musin dama mun ce dole sai an samu musin ilaihi, wanda shi za a ɗauki dukiyar wato a bashi, shi zai aikin wannan aikin tasrifin. Domin baka samu mai ƙwari ba, a nan za a samu matsala. Misali Zaidu ya ce idan na rasu kai Amuru a baka miliyan 10 a cikin kuɗina, ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shi wannan da aka bashi daman yayin ai shine Musa ilaihi, wanda aka yi wasiyan zuwa gare shi. Akwai kuma wanda za a ce to ka yi kaza, ka yi kaza ɗin, wanda za a wa kaza ɗin, sawa'un mutum ne ko rijiyoyi za a yi ko masallaci za a yi ko sana'a za a yi ko marayu ne ko zawarawa ne. Tunda wasu malamai suna ga raya ɗan adam ya fi raya ƙasa. Idan misali aka ce yanzu kamar jiya na ofis sai ga ƙungiyan zawarawa. Su ƙungiyar zawarawan ba wai waɗanda aka saki ba ne, waɗanda mazansu suka rasu ne. Aramil kenan. Munan kaga munan muna bambanta mutallaka da aramil, su Laraba suna bambanta. To sai suka ga Wata an mutu an batta, ga shekaru, ga 'ya'ya, ga talauci. Wani ma lokacin da mijin ya rasu a gidan haya ake, ci gaba da biyan kuɗin haya ma aiki ne. Wani kuma lokacin da ya rasu ana ma bin sa bashi, gashi yana cikin wahala kuma ana ma bin sa bashi. To sannan kuma in ta tafi wajen dangin babanta, gashi yana cikin wahala kuma ana ma bin sa bashi. To sannan kuma in ta tafi wajen dangin babanta, su ma suna da nasu matsalolin irin na gidan. In ta tafi wajen dangin babanta, su ma suna da irin wannan. In an je wajen dangin baban shi ma wanda ya rasu, su ma tunda ka san in ka bar nauyi ba kowa ne zai iya ɗaukar nauyin ya'yan da mutum ya tara ya'ya 20, 30 yanzu a cikin dangi, wa kake tunanin yanzu in ka rasu a ɗauki nauyinka a ɗora masa? Tunda wani ma shi ma nauyin nasa kai yake ɗorawa. To saboda haka sai ya zama to wannan wajen wasiya ɗin yadda za a kula da waɗannan a tabbatar cewa abin bai canza ba. To wannan yana cikin mahimmancin ka samu almusa lahu wanda za ka sa a yi masa, da kuma almusa ilai wanda shi ne aka ba da wasiyan a yi masa, da kuma almusa bihi abin da za a ɗauka a yin. Duk waɗannan a fitar da su sala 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 sala, in ba haka ba za a samu matsala. Shi yasa Allah ya ce min musin, kaga a nan an koma kan shi mai yin wasiyar, za a iya samun matsala da gare shi.
Mai wasiya.
Wanda aka yi wasiyar zuwa gare shi, shi ma za a iya samun matsala gare shi. So na duk waɗannan kuma za su iya canzawa. Misali sai mutum ya ce idan na rasu a ɗauki kuɗi na a ba wa Zaidu miliyan 10, sai Zaidun ya mutu kafin shi wanda ya wasiyar rasu.
Wanda ya wasiya.
Kaga wasiyar wanda za a ba wasiyar ta riga ta canza. Ko kuma shi ɗin da ya ce in na rasu a ba wani dukiyata, sai wanan shi kuma sai ya canza. Da musulmi ne sai ya canza ya dawo kafiri, ko kuma da mutumin kirki ne sai ya juya ya lalace.
Ya yi ridda.
To kaga a nan ma dole ne sai an canza an sake duban wannan wasiyar. Ko kuma a lokacin da ya masa wasiyar yana cikin talauci, kafin a zartar da wasiyar sai ya wadata.
Sai ya wadata.
Kaga duk waɗannan yana iya kawo canji a cikin wasiyar da aka baya a yi. To sannan kuma zai iya zama shi waɗanda aka ce a yi wasiyar shi kuma sai ya rasu, kuma sannan bai da magada.
Mm.
Kaga duk a nan za a iya canzawa a ce to shikenan ya yi wasiya a ba wani, amma wanan ya rasu kuma babu wani mutum a cikin magadansa da ya cancanci a yi masa wannan. Za a iya ɗauke wannan wasiya zuwa ga wani mutumin da ya kama da wannan a cikin buƙata irin ta wannan.
Mm.
Shi yasa kaga Allah ta'ala ya tanana ta waɗannan faman khafa faman baddala.
Mm.
Khafa wannan baddala ya riga watakila ya rasu, yanzu wanda aka yi shi almusa ilaihi shine ake tsoron kada ya musanya wannan.
Eh. Mm. Ya musanya.
Nan kuma faman khafa min musin, shi musin din tayewa yana da rai, amma sai kaga a ciki khafa ɗin nan ma sun fassara shi da alima. Idan ka fahimci cewa sai ka zo ka same shi, wasiyar nan da kai kace a ɗauki kuɗi a je a yi kaza, ai da kaza kace ai da yafi, ko kuma kuɗin da kace a ɗauka a yi kaza, in aka yi kaza ɗin nan ba a taimaki wanda aka ce a yi wa ɗin ba, ko kuma a'a ba a taimaki addini ba, ko shi ba a taimake shi ba, ko kuma an yi facaka wajen yin. To duk a nan gurin shi yasa Allah ya ce fa aslaha bainahum.
Mm.
To bainahum tsakanin wa da wa kenan? Duk da muna da ɓangarori guda huɗu.
Mm.
Ɓangarori guda huɗu ne shine wane ne Allah yake nufi da bainahum? To suka ce a'a, wanda za a bawa kuɗin ta iya yi wa shi da kuma waɗanda za su ci gado, tunda yanzu ai ba maganar gado ake ba, amma yana da alaƙa da gado, duk da ba a faɗi gado ba, tunda ai ɗaukan kuɗin a cikin dukiyar gado za a ɗauka a yi.
Mm. Akwai gado.
Kuma shi yasa Allah can da ka kawo mana min ba'du wasiyyati yusi biha, yusuna biha, tusuna biha, yusa biha, har gurare huɗu Allah yana maimaita. Sai fa idan shi mutum ɗaya yayi wasiya, ko idan matan nan suna da wasiya, ko idan mazan nan suna da wasiya, ko kuma akwai wasiyan ma ko da ba a faɗi wanda ya yi ta ba, to a fara zartar da wannan wasiya kafin a yi.
Miji. Mm.
So kaga ashe Allah ta'ala yana so ya ware wata matsala ta ijtima'iyya, wata matsala ce ta zamantakewa, cewa idan mutum yana da hali. Kuma abu mamaki, Turawa sun fi mu kula da wannan ɓangare, shi suke kira will ko shi ne will.
Mm.
Za ga wani ma za ka ga magensa ma yake cewa yau.
Ko legacy. Mm.
Da yanzu na ga wata mage da ake bata security, mutumin ya ce in ya rasu
Mm. Karnuka. Mm.
Kula da ita.
dukiyarsa ya ba magensa. Su suna iya bayar da kaso 60 ma da yake su ba irin na musulmi, ko duka ma. Mutum yana iya bayar da duka, ya ce ya ba magensa ko ya ba karensa, ko kuma ya ɗauki wasu gidajen marayu, ko ya ɗauki wani nau'in ciwo.
Ko ya ɗauki wata nau'in larura. Akwai wani da ya taɓa gayyata mu tare da wasu malamai da wasu manya, ya gaya mana cewa shi yana tausayin masu ciwon sikila. Yana tausayin masu ciwon sikila saboda ciwo ne da ba a warkewa, kasafai ba a kasafai ake warkewa ba.
Ba kya.
Sannan maganinsa yana da tsada.
Tsada.
Sannan kuma ciwon yana ana jin jiki ga masu irin waɗannan ciwon. Sannan kuma mafi yawa za ka ga marasa hali suna da yawa a cikin wannan ciwon. To sai ce yana da wani gida a Abuja wanda yake karɓan kuɗi aƙalla miliyan 30 duk shekara. Yana so idan ya rasu wannan gidan ya yi wasiya a ɗauki kuɗin da ake karɓa na haya a sa subsidy a cikin maganin da ake bawa su waɗannan marasa lafiya.
Masu
Kamar ana sai da maganin 10,000, to shi a saka biyar biyar a ciki, ya zama ana siyawa da masu waɗannan
5,000 5,000.
5,000. Duk wanda ya zo siyan maganin nan a ce to kai ka na 10,000 ake sai da shi, amma kai kawo biyar. In ka samu mamaki, tun da bawan Allah na ya rasu ya kafa ya, ni ina ciki, akwai wani malami ma yana ciki, akwai wasu manyan mutane wajen mutum biyar na san ya saka a ciki, amma lafiyar da ya rasu ba wanda ya kira ko mutum ɗaya.
Sun
Ko mutum ɗaya cikin danginsa da zuriyarsa.
Kuma akwai magadan da komai.
Eh, ba wanda ya sake kiran mu taro cewa abin da mahaifinmu ɗin nan ya faɗa na a taimaka masu ciwon sikila da dukiyarsa na kaza da kaza, ba wanda ya kira mu. Mu kuma abin mamaki, shi kuma da bai rubuta wata takarda ya ba mu a rubuce ta cewa a ci gaba da wannan aikin ba. To ina jin wataƙila su ma zuriyan bai rubuta musu wannan takarda ba, ko sun raba gadon su yanzu kawai sun saka wannan a cikin kayan gado. Wanda ni na sha zuwa sau biyu muna zuwa ana raba magani, zai sai magunguna na kusan kamar miliyan 50, sai a yi santoci kamar guda uku ko huɗu, sai a je a rarraba wannan. Kuma shi ne ya fara kawo tunanin cewa a ɗauki yara masu ƙoƙari a kai su waje su yi karatu, musamman ɓangaren lafiya. Dan ya ce min ya taɓa zuwa asibiti ɓangaren gani, sai je tarar mafi yawa maza ne a gurin. Kuma za ka zo da matarka da larura, amma namiji ne zai duba ta. Sai ke ga abin da ke ja wannan wahalar karatun da tsawon lokacin da ake ɗauka ana yi da kuɗin da ake buƙata, da kuma cewa in mace za ta yi wannan karatun tana buƙatar da mijinta da ita da waye duk sai an shigo da su cikin harkar karatun. To sai ya wasiya a cikin kuɗinsa a yi wannan, shi ma ba a yi ba. So kaga abin da ka faɗa mana cewa lalle wasiya a samu jajirtattu kuma a kare ta da dokokin da za a iya zartar da ita. In ma cikin hukuma za a kafa, kamar yanzu hukumar waƙafi da zakka ɗin nan, a ce ita ma a ƙarfafa mata harkan wasiyan nan, kuma a ƙara wa mutane bayani akan mahimmancin wasiyan nan da kuma hanyoyin zamani da za a iya yin wasiyan nan a ga ana zartar da ita.
hubusi.
Wannan zai taimaka wa addini, zai taimaka wa al'umma, zai taimaka wa zaman lafiya, zai gyara tattalin arziki, kuma zai kawo ci gaba, kuma zai kawo da fitina da gaba da rigingimu bayan mutum ya rasu.
Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Akwai abin da zai iya shigowa a nan. Zaka ga an keɓanci iyaye da makusanta, saboda jikoki ba kowane jika ba ne yake ɗaukan kakanninsa a matsayin iyayensa. Sai kaga wani ma an ba ya sa ba ziyara ma za ta yi nisa. An sallame ta, an kau da ita gefe, an kau da yan uwa, za a ga ba a cika damuwa ta kansu ba, an yi gaba kenan. To wannan kuma zai nuna mana ita wasiya ɗin nan ba fa wai ta taƙaita ba ne akan iya kuɗi kaɗai. Duk da nassin Qur'ani cewa in taraka khairan, kuma alkhaira a nan gurin an fassara shi da
Almal.
Kuɗi mai yawa.
almal. Kuma mafi yawancin ma guraren da khair yake zuwa in dai a wajen infaki ne, masana Qur'ani sun ce kuɗi ake nufi a nan gurin.
Mal.
Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir wa ma tunfiqu min khairin
Innahu li hubbil khairi
Inna lahu bil khairi.
la shadid.
la shadid.
Ana fassara shi da almal.
Inni arakum ala bi khairin.
To amma ita wasiya ko ma wisaya ya kamata ya zamanto banda ta kuɗi, ya kamata ya zamanto akwai wasiya ta sawa a yi wani abu na alheri. Misali mutum ya yi wasiya da 'ya'yansa ga wani wanda yake jin mutum ne mai tsoron Allah, ya ce to ko bayan na bar duniya ka dinga sa ido akan 'ya'yana, kuma ka kirawo 'ya'yan ka nuna musu matsayin wannan mutum, to zai dinga nuna muku abin da ya dace ku yi. In kun yi ba daidai bai yi muku faɗa. Musamman ma irin wannan lokacin namu da galibi
Zamani.
Wallahi kai.
za ka ga kowa ta kansa yake, ba ruwan kowa da 'ya'yan kowa.
Saboda in kai magana akan 'ya'yan wasu ko ka nemi gyara, sai ku samu matsala da kai da makota, da kai da aminai. To ya kamata a dinga samun wannan wasiya din, musamman ma a tsakankanin, in ce ko ɗaliban ilimi ko almajirai da kuma 'yan kasuwa da makota, ya zamanto ana yi wa juna irin wannan wasiya. Sannan tunda aka yi maganar wasiya akan kuɗi, to ya kamata mutum in yana da wasu wanda yake son a kyautata a cikin danginsa wanda ya saba ina yi, to ya kamata ya nuna 'ya'yansa mahimmancin wannan alheri, ya ce to ne muku wasiya da su, ku kula da su bayan bana nan, tunda na bar muku abin da za ku iya kulawa da su. A tsare haƙƙin zumunci, a tsare haƙƙin kyautatawa, haƙƙin mutuntawa da makamantansu. Sannan hatta wasiya ma akan abin da ya shafi ilimi, ya kamata a dinga akwai wannan wasiyar ita ma ta shigo cikin al'umma, na kada a bar mutane kara zube, yara su yi ta yawo suna ta tagarafa a cikin al'umma.
Ilimi.
Muna yara, ni na san wani lokaci ko aski fa za a yi irin kwalkwal ɗin nan, wani mai gida ne kawai zai sa a kira wanzami, duk 'yan unguwan a tattara su, kawai sai dai ka ga ɗanka an masa kwalkwal. A gidan an ganka an maka kwalkwal, ba za a ce waye maka
Wasu su ko
Waye maka
kwalkwal ba.
shayi ma sai ka ga.
Yauwa, ko harkar kaciya. Akwai wanda na sani ne a unguwanmu, Allah ya masa rasuwa tuntuni, wani lokacin sawa ike ta ɗinka irin 'yar shara ɗin wacce za a ba yara, duk 'yan unguwa sai ga an bi an rarraba musu, kowa sai a bashi, sai ka ga yara duk kuma kamar uniform ne da su.
Masha Allah.
So wannan ina ganin shi ma ya kamata a sake dubawa. Za mu tafi hutu na rabin lokaci. In mun dawo, ina ga idan da abin da ya rage a cikin wannan ayoyin sai mu sake duba, in kuma babu sai mu shiga cikin wasu ayoyin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu binmu da sauraronmu a cikin wannan shiri da kuma kallonmu, kamar yadda kuka sani dai muna nan har yanzu muna cikin ayoyin da suke magana akan wasiya. Kuma wasiyan nan kamar yadda ya gabata bai kamata a takaita ta akan dukiya ba, domin za ka ga mu kanmu Allah ya mana wasiya da 'ya'yanmu. Ya ce yusikumullahu fi auladikum.
Fi auladi
Da yake magana gado sai fara gabatarwa. Ka duba kissar Annabi Ibrahim, sai ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub.
Ibrahim bani bani.
Kaga waɗannan annabawa ne dukkaninsu sun yi wasiya wa 'ya'yansu ko zurriyarsu da abin da suke so su zama, da abin da suke so su yi. To wannan gaskiya yana da kyau malamai a sake duba mana wannan, mu ga yadda za mu kalli maganar wasiya ɗin nan, kuma mu alaƙanta wasiyan nan da irin yanayin zamantakewar mu. Kaga yanzu ai mawadata sukan yi wa junansu wasiya da harkar tsaro. Kowace unguwa za ga yanzu an kulle ta, an sa kwaɗuna, an ɗauki ma'aikata kuma ana biyan su, saboda sun yi wa junansu wasiya da ya kamata su tsare dukiyarsu, su tsare gidajensu. To su kuma 'ya'yanmu fa, sannan 'yan uwanmu, mu kanmu ma ya kamata ya zamanto mu ne wa junanmu wasiya. Ɗan uwana, in ka ga na fanɗare, da Allah ka taimaka ka gaya mun. Tunda wani lokacin akwai fa yanayin da mutum yake kaiwa sai ya dinga ɗaukan shi ba shi da wata matsala, kuma bai san lokacin da matsala za ta iya baibaye shi ba. Yanzu a matsayinmu na waɗanda muke ɗan karantarwa, wataƙila yanzu a harkar karatu an ɗau shekaru ana yi, amma mutum ya saki layi na wataƙila tarbiyya da yadda ya kamata ya zamanto, saboda ina ganin ya taka wani matsayi shi ba mai gaya masa. To ya kamata ya zamanto wannan gaskiya shi ma muna duba shi yadda ɗan uwanka zai ji maganarka a wani gurin, ko zai ji wani bayaninka ya ce na ji ka ce kaza. Akwai wani malaminmu yana zuwa masallacin da nake gabatar da sallar Juma'a. In ya zo sai ya shiga layin masallata. In an fito ana irin gaggaisa ɗin, shi ma sai ya zo ya ce ya zo ya gaisa da malam. To na gan shi ina shiga cikin damuwa da yawa. Akwai lokacin da na yi wata huɗuba, akwai ayar da na jawo kuma fassarar da na yi mata akwai kuskure a ciki. Sai da ya bari kowa ya watse ya ce ai ina son dai in ganka. Na ce to, ja ni gefe yake cewa wannan ayar da aka fassara a sake duba ta. Kuma da na zo na saurari abin sai na ga akwai kuskure a ciki. To kaga idan ba a samun irin wannan wisayar a junanmu, to babu yadda za a yi kuma mu yi wata wasiya akan 'ya'yanmu. So wannan dai abu ne mai faɗi. Allah gafarta malam.
Kuma kamar yadda ka faɗa, jazakumullahu khairan, cewa wasiya bata taƙaita akan dukiya ba, duk da dukiya an fi rigima a kanta.
Mutum zai iya wasiya ga 'ya'yansa su akan kansu, ka zaunar da su kamar yadda ka kama na Annabi Ibrahim ya zaunar da 'ya'yansa kuma ya tambaye su mata abuduna min ba'di, saboda ya samu nutsuwa cewa idan na rasu ina za ku yi, wani addini za ku yi, wace aƙida za ku ɗauka, wani manhaji za ku tafi da shi akan rayuwa. Maimakon ya ce musu kawai ku yi kaza, a mata abuduna min ba'di qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika. Sai da ya tabbatar cewa addinin da za su yi irin wanda shi ya gamsu da shi ne, kuma irin addinin da yake so ne, to sai ya samu nutsuwa. To kaga wannan mai abu ne mai mahimmanci. Muna da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza da ƙanana da manya da wanda suka yi aure da wanda ba suka yi aure ba, wataƙila ma da masu lafiya da marasa lafiya, da waɗanda sun sha da waɗanda ba su sha ba, da kuma ɗakuna daban-daban, wasu lokutan wasu ɗabi'u daban-daban. Duk 'ya'yanka ne, kai kanka kana kallon wannan zai iya zama kaza, wannan zai iya kaza, wannan zai iya zama kaza. To kaga haɗa kansu da yi musu wasiyar su haɗa kai, da yi musu wasiyar su so juna kuma su taimaki juna, kuma wanda ya ƙarfi ya ja mai rauni, waɗanda suke da ilimi su ilmantar da marasa ilimi. Wata rama tun a zamaninka kana da rai za ka fara ganin an fara ɗabbaka wasiyar. Kai wane, kai ka ɗauki nauyin kaza, kai wane ka kula min da kaza, kai wane kai mun tsari kaza, kai wane kai ne shugaba, ka fara shugabanta sun fara gani, kai wane in ka samo naka ka raba. Za ka ga wani mai kyauta ne, wani mai rowa ne, wani mai son kai, wani mai son yan uwa, wani mai son zumunta. Tun daga rayuwar mutum zai fara fahimta wannan. Haka su ma mata su ma da kake ganin su nan, wasu lokutan za ka ga sukan kau da kai, amma kana rasuwa su suke fara wargaza kan yaya. To su ma sai mutum ya duba matansa tukunna ya musu wasiya. Sannan wasu lokutan sai ka ga tun kana da rai ma babu jituwa tsakanin 'ya'yanka da 'yan uwanka. Ko dai kai baka jawo 'yan uwan jikin 'ya'yan ba, ko 'ya'yan ba su san ma da 'yan uwan ba, ko kuma 'yan uwan ba sa ganin su da daraja ma, saboda kai ma ba su ga kana darajta waɗannan 'yan uwan naka ba. Saboda haka sai kaga kana faɗuwa in ka mutu, to babansu ya mutu, shugabansu ya mutu, mai faɗa musu su yi ya mutu, mai faɗa musu bari ya mutu. Sai kaga mutum ya kashe kansa kuma ya kashe 'ya'yansa. Ma'ana ya mutu kuma ya tafi da shugabanci da daraja da kimar 'ya'yansa, dan bai nuna musu kowa yana da kima ba. Kuma abin nan da ka kawo na cewa in mutum ya yarda da wani mutum, ya yarda da aƙidarsa, ya yarda da tarbiyyarsa da mutuncinsa, ya fara nunawa masa, ya ba shi shawara, ko kuma 'ya'yansa su ba, ya ba 'ya'yansa shawara. Wannan shi ma yana da muhimmanci. Wasu lokutan sai kaga idan wani ya faɗi ya rasu, ko malami ne, ko shugaba ne, ko ɗan kasuwa ne, ko wani mai faɗa aji ne, ko ma waye anguwa, sai kaga cewa 'ya'yansa ba sa sauraron kowa, ba sa ganin darajar kowa, ba sa ganin kimar kowa, ba sa shawara da kowa, domin wataƙila babansu ma bai nuna musu wannan ta yana da rai ba. To kaga irin waɗannan matsaloli za mu iya warware su. Ko kuma mu kanmu ɗin ma a tsakanin namu ma, za ga wasu lokutan ba ma buɗe wa junanmu irin waɗannan ƙofofin cewa kana da iko ka bani shawara, ko ka yi min gyara, ko ka shirya ni kaza, ko ka nuna min kaza, ko ka gyara min kaza. Duk waɗannan abubuwan suna da muhimmanci. Idan ba a yi su ba, to za ka ga cewa ana rasuwa sai ka ga abu ya wargaje. Shi yasa za ka ga malamai suna samun irin waɗannan matsala a bayansu, 'yan kasuwa suna samu, sarakuna ma suna samu. Wasu lokutan haɗama da cewa wa zai gaji kujerar wani, ko irin halifofin nan da ake halifan wani, halifan wani, shi ma wata ran sai kaga ya wargaza gida. Akwai wata ƙadiyya da ta faru irin wannan akan gidan wani bawan Allah mai karantarwa da ya rasu. Sai kawai bayan ya rasu, akwai wani ɗansa da ya tafi ƙasa waje ya karatu ya dawo. Shi sai ya ce ai da kuɗinsa shi ke turo baban kuɗi aka gina makarantar, don haka shi makarantar tasa ce, banda 'yan uwansa, shi kaɗai ne.
To.
Aka zo, suka zo Hizba, muka yi musu masala, masala ta ƙiwa, ƙarshe sai muka je su a kotu.
Subhanallah.
Mata sun zugo su, shi yana jin lalle wannan makaranta da babansa ya gina, to shi yake turo taimakon a ginin.
Tasu ce.
Saboda haka kamar makarantar tasa ce. Kuma sun duba sun ga ba wani abu a rubuce da ya nuna haka. Ƙarshe sai zuwa aka yi aka rufe makarantar. Kuma kwanan nan na ga wata mata ma ta shiga wani midiya tana faɗin mijinta ko ya ba da wata makaranta ne ga ƙungiyar Izala ne a Gombe.
Subhanallah. Eh.
Shi ma aka zo suka ce ana ta har sai da aka kafa kwamiti.
Gaskiya ne.
Tana faɗa cewa Ita mijinta bai yi wannan wasiyar ba, bai ba da wannan makarantar ba, su kuma suna cewa a'a ya ba su.
Bai bayar ba.
Irin waɗannan duk rashin tantance abubuwa ne, yan uwa ne suka bayar ko mijinta ne ya bayar ko kuma ya aka yi. Irin waɗannan abubuwan da an yi su a rubuce, da wani zai iya cewa yes, eh, makarantar nan na ba da ita, amma in ta burin ƙasa a dinga taimaka iyalaina. Tunda in waƙafi ne ko wasiya yayi, akwai alwaƙafu zurri wanda zaka iya sa zuriyarka a ciki. Kuma akwai waƙafin da in waƙafi ne, don wasu kamar yadda ka faɗa ba a bambance wasiya da waƙafi. Ita wasiya ka mallaka wa wani daman ne ya je ya amfani da ita. Ita kuma waƙafi amfanin kaɗai ka ba da dama ya amfani da shi, amma asalin
Asalin.
Yana nan.
ba wanda zai amfani da asalin. In kai wasiya ba mutum miliyan 1, kaga miliyan ɗayansa ce. Amma in kai wasiya a gina makaranta, kaga wannan wasiya kuma ta zama wasiya ce amma a cikin waƙafi, tunda ba a sai da makaranta ko wani baya mallakan makaranta ta zama tasa. Ko kuma masallaci, duk da makaranta ita za ta iya zama ta waƙafi, za ta iya zama ta business, za ta iya zama ta gado, za ta iya zama ta wani abu daban, tunda wataƙila za a iya samun wani abu ta hanyarta. To duk waɗannan abubuwa wato yana da kyau mu faɗaɗa, domin al'ummar mu gaskiya tana buƙatar shawarwari da yawa a waɗannan ɓangarori da muka faɗa guda biyar. Ɓangaren kai akan kanka, ka nemi wanda zai dinga yi maka wasiya, ko a kasuwanci ne, ko a malanta ne, ko a siyasa ne, ko a ilimi ne, ko a aikin gwamnati ne. Ka nemi wani mentor ake kiransa ko waye, ko wani waye wanda zai dinga baka shawara akan da wasiya akan yadda zai dinga gyara maka. Hakanan matanka, ka yi ƙoƙari in kana da mace ko ɗaya ce ko ma da yawa ce, wasu lokutan sai ka ga ko da macen ɗaya ce sai ka ga da ƴan uwanka da matarka ba a da jituwa. Wata ran ma fa da uwa ne fa da matar ake samun matsala.
Subhanallah.
To ka gani wata ran kuma sai ka ga wato ƴaƴan su a tsakaninsu ne ba su da jituwa. Wata ran matan ne a tsakaninsu ba su da jituwa. Wata ran sai ka ga matan, yanzu akwai wanda ya ce min shekara 17 matansa ba sa magana.
Subhanallah.
‘Ya'yan su kansu gajiya suka yi, ya ɗauko malamai an musu wasiya, an musu wa'azi, an karantar da su, duk sun ƙi. Sai ‘ya'yan suka ce to gaskiya mu mun gaji, kawai su ‘ya'yan su suka haɗa kansu suka ci gaba da zumuntarsu suka bar iyayen.
Sun kyauta.
Zan tsine maka wallahi in ka ƙara zuwa wurin ƴan wance, na ƙara ganin ku da ɗan gidan wance. Shi ma suka ce wa malam tsini wannan da iyayen mata suke cewa in na yi zumunta da ƴan uwana babata ta tsine mun, da shi ma babarsa ta ce in ta gamu tare ta tsine masa. To yanzu malam in muka haɗu muka gaisa a matsayin shi ɗan uwana ne ɗan uwansa ne, kenan tsinuwar iyayen ta wani ce babu. Wannan tsinuwar ta iyayen ku ta yi expire ba ta aiki. Tunda dai zumunta kuka yi, abin da kuka yi daidai ne, abin da iyayenku suke so su tsine muku a kai ba daidai ba ne.
Sabon.
Saboda haka ku ci gaba da zumunta, su ma iyayen naku ku sa su addu'a Allah ya shiryar da su. Don akwai lokacin da zaka ga in ba a yi maganin wannan ba sai ka ga ya ɗore har bayan rayuwar mutum.
Sosai kuwa. Wato idan ana wato ba kamar yadda malamai kuke bayani, babin wasiyar na da yalwa sosai. Tunda asalin ma gaba ɗaya mu usul ɗin da muke zaune a kai ai tawasi ne bil haqqi wa tawasi bis sabr.
Sosai, sosai.
Wasiya ne da a tsaya akan gaskiya, wasiya kuma akan a jure akan gaskiyar, ai haƙuri akan waɗannan. Saboda haka babin na da faɗi. Amma watakila idan muka duba kuma a wannan wato zamani da muke rayuwa, za mu ga cewa waɗansu abubuwan kamar mu muke samar da su. Mai misali wasiya ga 'ya'ya, wasiya ga kan mutum. Misali sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan misali Sayyidina Umar radiyallahu anhu zai faɗa, ko Sayyidina Abubakar, farkon abin da ya faɗa kenan, yake cewa idan dan zo zan yi kaza, zan yi kaza, idan kun ga karkata gare ni ku miƙar da ni. Wasiya ce ya riga yayi akan cewa kun ga ba daidai ba ku yi. To wanda kuma wani abu ne da yanzu ya ɓata tsakaninmu. Yanzu in ka ga abu ma ba daidai ba, tsoro kake ji ka je ka gaya wa na kusa, sai a ce a ƙyale shi saboda kar mu ɓata. Wanda kuma tawasi bis sabr kenan, ya bil haqqi din ya ruguje. Wanda ka je ka gaya mar cewa mu yi wa junanmu wasiya. Na tuna Ummu Darda da Abu Darda, farkon lokacin da ya aure ta ya ce to ni wasiyar da za mu yi a tsakaninmu gashi nan abin da nake so. Idan kika ga cewa ina cikin ɓacin rai, ina yin abin da ba daidai ba, to kai ke mun lokacin da nake cikin fushi, ki bari in na sako sai ki zo ki mun. Ke kuma idan ke ma kina yi, ki gaya min yadda kike so. Sai ya zamanto wannan zaman nasu da kuma wannan ka'idar har kuma har ya zamanto ma ita ta yarda ta jira shi sai a aljanna.
Sai an daɗe ana kowa ya saba
Dan tuna bayan da ya rasu din ta ba wanda za ta aura.
sosai.
Kuma mutum zai mamakin yadda misali wannan zaman ya ja musu, yake cewa haddathani sayyidi cikin Sahihu Muslim, haka zaka tana faɗa.
Sayyidi take ma kiransa ba, wato shugabana, mai gidana, jagorana, mai gidana, ko wani abu makamancin haka. To amma na 'ya'ya ƙiƙa wani lokaci ne sai nake ganin cewa wasiyar, wato mun bar abin da da ta'ada ce mafi kyau da muka taso, shine yanzu ba amintaka. Wato da can daidai da aurar da ya da za a yi, ga amini ne zai aurar, saboda baƙin cikin da mutum zai ɗauka lokacin da wani sirikinsa zai gaya mar magana, amininsa zai shanye har ya gama rayuwa. Waɗansu da yawa sun mutu saboda baƙin cikin abin da wai wane ne yanzu zai zo ya gaya min kaza bayan mun yi mar kaza, mun yi mar kaza, mun yi mar kaza. To wannan amintaka sai an dawo da ita, kuma amintaka sai an nuna wa yaro da yarinya kan cewa wannan jallayi ne, ba za a tsallaka ba, kuma idan an tsallaka za a ji ba daidai ba. Wataƙila hukuncin da za a ɗauka ma gara a yi min laifi da a yi wa amini na laifi. To wannan sai yasa sai ga cewa wannan bayan mutum ya mutu, in an zo an ce waye baban ku, za su ce wane, ba sa ma tozarta a cikin wannan abu. Na karanta wata kissa ta wani yaro da na karanta, Larabawa suke faɗa, wato babansa da amininsa. Yaron yana ɗan ƙanƙani, bai ma gama girma ba. To yana son yaron ya nusar da shi kan cewa abin nan, ya ce to ya rubuta a bayan wani hoto ne suka ɗauka da shi da wannan aminin nasa. Sai ya rubuta a bayan hoton, ya ce idan na mutu, nema wasiya, idan wani abu kake buƙata a duniya wanda ya fi ƙarfin wanda ka rasa wanda za ka tuntuɓa, ka buga wannan waya. Sai ya rubuta lambar landline ɗinsa, landline ba cika canza ba, ya rubuta a baya. Yaro yana ƙarami bai sani ba, yana tashi sai ya ga abin da babansa ya rubuta. Ko irin yaro shi kuma tunaninsa kawai sai ya ga yana son keke. Kawai sai ya je ya dialing ɗin irin waya ta da gida ɗin, sai ya ɗauka, waye? Wane ne, wane ɗan wane ne. Ta ce to kana lafiya, irin abin nan ɗinsa. Sai ya ce dama na gani ne babana ya rubuta, ya ce in ina buƙatar wani abun bugo maka. To ni kuma keke nake so. Ya ce hadir, irin yan larabci, gashi nan zan kawo maka. Nan da nan ya kawo masa. To kaga uban shi yayi wannan wato tufkar, wanda yawanci a wannan zamanin mun rasar da shi. Zai ga cewa mutum yana rayuwa shi shi kaɗai ne, sakamakon yanayin tarbiyyar boko zo mutum ya koma gefe ɗaya yana rayuwa shi shi kaɗai, yana rayuwa da matansa da 'ya'yansa, yana ganin kamar su kenan, wanda kuma alhalin duniya ba haka take ba. Shi yasa wato wannan Abu Tammam yake faɗa a cikin wannan kasidar tasa, idza ma ra'su ahlil baiti walla badalahum minan nasil jafa'u. Mutum ba zai gane cewa ashe fanko ba ne shi sai lokacin da baya nan.
Subhanallah.
Yazid ibn Muawiya ya faɗi wata kalma mai muhimmanci, yana maganar ana cewa kaza, ana cewa kaza, ya ce ai almayyitu la wafa'ala. Idan mutum ya mutu, wanda za su cika masa wannan simar wafa'i, abin da suke yi da su ci gaba kaɗan ne. To da shi uba ya taso yana ganin wane suna zuwa, wane suna zuwa, za su zo su yi bayansa. Yana tafiya ɗin nan kamar yadda malam kake faɗa, ana daga lokacin da aka kai shi aka dawo, daga lokacin za su ga canji. To saboda haka amintaka na da buƙatar rayar da wannan mutum ya samu amini ko da guda ɗaya ne, kuma aminin nan ya fawwala mar cewa yana da ƙarfinsa a gidansa. Wani lokaci in ma wani abu zai yi ya ce wane ne zai yi ba ni zan yi ba. In 'ya'yansa ne za su nema, yana da abun, ba wai ba shi da shi ba, ku je wajen wane. Tana yiwa ma wataƙila shi ba shi da halin da zai yi wannan abun, waɗannan za su zo wajen ka za su nemi kaza da kaza, gashi nan barin turo maka, in tura mar kuɗin zai in ma waɗannan. To yaran sai su fahimci cewa wane yana da wannan kimar a wajen. Wannan misali na nahiyar abin ne. To wataƙila na nahiyar wasiya daga mata wani abu, wato wani abu ne mai wahala sosai, saboda su kuma su kurkucewar iyayen matan. Yawanci daga gidan ake turo fitintunin. Yanzu kin ga baki kaɗai ba ce, kin ga kaza da kaza. Mutum zai yi mamaki, mutum ya shekara 40, 50 da mace, wai kuma tana tunanin ya mutu ya bar mata gado. Ta yi mai da gado bayan an shekara, alƙalla kana ba ta shekara 70 kenan. Ko wani hadisa da ta faru a wani abokinmu, wan mahaifiyarsa ne, shekararsa 50 da matar suka rabu. Cai ya kasa ba zai iya ba, kuma abin ya gagara.
Subhanallah.
To za ka cewa kamar ita ba wanda zai mata wasiya, ba wanda zai ɗorar da su akan hanya. Babin wasiyar na ganin kafin ya zamanto a yi wasiyar, ya kamata a shimfiɗa waɗansu gadoji da ya kamata a taka, waɗansu kuma ma sai an dawo baya an gyara su.
Sannan in ya so daga nan sai ya zamanto a samar da yanayin wasiya. Kuma wani lokaci yan uwa na daga ciki. Yan uwa, abin da ya sa waɗansu suke yin baya, mutum zai ga cewa za ka zo, zai zo ya abinsa, bai ma sa da mu ba. Ba su ma san zai ba, sai dai kawai an gayyace su kamar yadda aka gayyace ragowar ya ayyuhan nasu. To wannan sai ga cewa waɗansu sun fita. Har mata ma wani lokaci za a yi biki, sai ga cewa watakila suwa za ta gayyata, watakila yan uwanta ko abin nan ba su da haske da za su haskaka wajen, sai ta gayyato waɗansu. To su kuma waɗannan dama yan kamar a iya cewa ne wato an kunna fitila ne, ana ɗauke wannan fitilar wanda gidan kenan, shi kenan sun zamanto sun kau. Wannan abubuwa ne gaskiya da suke da faɗi gaskiya a babin wasiya, da dai za su ƙara kararruwa cikin Alkur'ani. A ganin duba da cewa lokaci yayi, za mu dakata a nan, da muke fatan malamai Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizanin hasana, Allah kuma ya amfana da mu da abin da aka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.